Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 21 cikin watan Maris shekara 2022. Me yasa ake bukatar shafewar ruhaniya kashi na ɗaya? Me yasa ake bukatar shafewar ruhaniya kashi na ɗaya? Inda aka ba mu karatu yana daga Fitowa Sura 40 aya 12 zuwa 15. Fitowa Sura 40 aya 12 zuwa 15. Ka kuma kawo Haruna da ‘'ya'yansa maza a ƙofar alfarwar ta sujada, ka yi musu wanka da ruwa, sa'an nan ka sa wa Haruna tufafi tsarkaka, ka shafa masa man domin ka tsarkake shi, ya yi mini aiki na firisti. Sai ka kawo ‘'ya'yan Haruna maza, ka kuma sa musu taguwoyi, sa'an nan ka shafa musu mai kamar yadda ka shafa wa mahaifinsu, domin su yi mini aiki a matsayin firistoci. Shafa musu man nan zai sa su su zama firistoci dindindin dukan zamaninsu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka bamu yana daga Ishaya Sura 10 aya 27. Ishaya Sura 10 aya 27. Kuma a ranan nan za ta auku, domin a ɗauke muku nauyinsa daga kafaɗarku, da karkiyarsa daga wuyanku, karkiyar kuwa za ta hallaka saboda shafewa. Ishaya Sura 10 aya 27. Ishaya Sura 10 aya 27. Kuma a ranan nan za ta auku, domin a ɗauke muku nauyinsa daga kafaɗarku, da karkiyarsa kuma daga wuyanku, karkiyar kuwa za ta hallaka saboda shafewa. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta, amin. Me yasa ake bukatar shafewar ruhaniya kashi na ɗaya? Me yasa ake bukatar shafewar ruhaniya kashi na ɗaya? Kaunataccen Ubangiji, mutane da yawa ba su san muhimmancin shafewa ba, don haka suna watsi da shi. Na ga yanayin da wasu ‘'yan uwa suka ki a naɗa su, domin a cikin jahilcinsu sun ɗauki cewa kin shafewar da ke zuwa da naɗewa ko keɓewa alama ce ta tawali'u. Wato kaunacece, abin bayani a nan shine mutane da yawa suna ga kaman maimako su je a shafe su a keɓe su domin su yi hidimar Ubangiji, sai suna gudu daga wannan keɓewa ko shafewa domin a naɗa su a matsayi. Su kuma a ganinsu suna ga kamar suna tawali'u ne, amma ba su san cewa suna ta wani fannin kin matsayin da Allah ke ba su domin aiki da cin gaban ba ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Fitowa Sura 30 aya 25, Fitowa Sura 30 aya 25 ta ce, Sai ku mai da shi man shafewa mai tsarkaka, man shafewa kamar na kayan shafewa, zai zama man keɓewa mai tsarki. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu a Fitowa Sura 30 aya 25, Fitowa Sura 30 aya 25, za mu iya amince cewa akwai nau'in shafewa iri-iri, wato akwai shafewa daki-daki daban-daban. A yau za mu tattauna shafewa irin ta ruhaniya, wato mai tsarki, kuma irin wannan shafewa daga wurin Allah kaɗai ne ake iya samunta. Wannan ita ce irin shafewa da kowa ya kamata ya yi sha'awarsa, haka kuma a yi mammarin wannan shafewa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin sha'awar irin wannan shafewa da kuma mammarinsa, amin. Kaunataccen Ubangiji, ɗaya daga cikin dalilan shafewar ruhaniya ita ce domin yin hidima ga Ubangiji. Wato amfanin shafewa ga mutum shine domin samun zarafi yin hidima domin Ubangiji.
Fitowa Sura 28 aya 41, Fitowa Sura 28 aya 41, Allah ya umurci Musa ya shafe Haruna da ‘ya'yansa, ya ce domin su yi mini hidima a matsayin firistoci. Shafewar ruhaniya ta hatami ƙarin girma, wato kaman tambari ne wanda yake tabbatar da ƙarin girma a cikin rayuwar ɗan adam. Kamar yadda za mu gani a cikin Samaila ta fari Sura 10 aya 1. Samaila ta fari Sura 10 aya 1. Hakan ya faru da Sarki Saul bayan da Allah ya zaɓe shi ya zama sarkin Isra'ila na farko. Wato mun ga cewa annabi Samaila ya shafe shi, ya keɓe shi, haka kuma Saul ya zama sarki. Kaunataccen Ubangiji, ƙarin matsayi, musamman a cikin ayyuka na ruhaniya, yana ɗaukar nauyi mai girma wanda ke buƙatar goyon baya ta ruhaniya. Wato kaunataccen Ubangiji, idan za a kasance lalle masu hidiman Ubangiji, to aikin hidiman Ubangiji yana da nauyi. Don haka ana bukatan ƙarewa da jagora da goyon baya ta ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, a cikin wannan ɗarika ta RCCG, mukan naɗa mutane a matsayi daban-daban, wato daki-daki. Yayin da suka ɗauki babbar nauyi na ruhaniya domin hidima, za mu iya samun cewa ana naɗi na farko ita ce ta dattaɓai, wato deacon. Na biyu gaba da shi shine mataimakin pastor, wato assistant pastor. Na uku na ƙarshe shine pastor. To wa'annan su ne daki-daki na naɗi da ake yi a wannan ɗarika ta RCCG domin a ga cewa an yi aikin hidimar Ubangiji yanda ya dace. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kamar yadda muka gani a ayar tunawarmu a yau daga Ishaya Sura 10 aya 27, Ishaya Sura 10 aya 27, shafewar ruhaniya tana ƙarya ƙarƙiya, tana hallakar da ƙarƙiya. Mun san menene ƙarƙiya. Ƙarƙiya shine ake ɗora wa shanu garman noma da shi. Karkiya yana ɗora shanu guda biyu sai a sa garma a kai. To lalle akwai ƙarƙiyar shetan rataye a kan wuyar jama'a, amma shafewa ta ruhaniya ita ce take rusa ƙarƙiyar shetan daga duk wuyan wanda ya yi na'am da Yesu Kiristi ya zama na Ubangiji. Shafewar ruhaniya yana sa abin da ba zai yiwu ba sai ka ga cewa ya yiwu. Alal misali, idan muka dubi littafin Alkalai ko Alkalawa Sura 14 aya 5 zuwa 6, Alkalawa ko Alkalai Sura 14 aya 5 zuwa 6, za mu ga labarin Samson yadda ya yayyaga zaki gaba guda biyu, ya yaga zaki har ya zama kashi biyu, kuma ya yi wannan da hannunsa ne. To wannan ya dangana ne ga shafewar ruhaniya da yake ɗauke da shi. Har yanzu idan muka duba Samaila ta fari Sura 17 daga 33 zuwa 36, Samaila ta fari Sura 17 aya 33 zuwa 36, za mu ga kuma abubuwan na a zo a gani wanda Dauda ya yi. Wannan kuma Dauda ya yi shi ne ƙarƙashin shafewar ruhaniya. Da hannayen Dauda ya kashe zaki, ba zaki kawai ba, ya kashe bear, wannan dabba da ake kira bear a turance, ya kashe su. Wannan duk ya faru bayan morar shafewa da ya samu Daga gun Annabi Samaila. Kaunataccen Ubangiji, babu wani abin da ɗan Adam ba zai iya yi ba muddin ana ƙarƙashin shafewar ruhaniya. Wato abin nufi shine duk wanda ke ɗauke da shafewar ruhaniya, to babu abin da zai gaggari irin waɗannan. Bari Ubangiji Allah ya taimaka ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, don haka ina roƙonku ku nemi shafewa na Ruhu Mai Tsarki a yau a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ga matsayin aiki. Menene wannan matsayin aiki? Mu tsarkake kanmu daga duk wani abin da zai iya hana kwararar shafewa ta ruhaniya a cikin rayuwarmu a yau. Wato, mu binciki kanmu, mu tsarkake kanmu daga duk wani abin da zai iya hana kwararar shafewar ruhaniya cikin rayuwarmu a yau. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherinsa domin mu ga mun yi haka kuma mun more wannan shafewar ruhaniya a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna kalmasar da littafin Alkalai ko Alkalawa Sura 21 har mu faɗa cikin littafin Ruth Sura 1. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, mu kalmasar da littafin Alkalai ko Alkalawa Sura 21 sai mu faɗa cikin Ruth Sura 1. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan farkon ranar makon aiki, wato Litinin kenan. Bari wannan rana ya zama mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.